Ɗauko mutane tun daga Kano a saman tirela an mata lodi sama da mutum 20, 30, 40, tun daga nan har Lagos har Port Harcourt. A haka aka je neman kuɗin, kuma a haka za a gama neman kuɗin kuma a dawo a saman wannan tirela. In banda Bahaushe wa zai yi wannan? Mara manufa, mara kishin kanshi, wanda bai san darajar ranshi. Ka bar gida, in ka ce ka hau da zaka je gida, talauci yasa ka hau, baka da kuɗin mota. To lokacin da ka je kai shekara ɗaya kana rani, zaka dawo gida, shi kuma me yasa zaka hau motar ka dawo? Ba za ka shiga ƙaramin mota inda kowa ke hawa ba. To wannan dalilin ya sa su wayannan 'yan iskan mutanen sai suna ganin kamar ran malam Bahaushe ran banza ne, darajar ta ɗaya da ran akuya a wurinsu. Suna ganin ba ta da wata ƙima ran malam Bahaushe, saboda ga abin da ma yake da kanshi yana sa kanshi a hatsari a hanyar mutuwa tun kafin a kashe shi. Saboda haka gaskiya, saboda Allah, direbobi, ko din irin wannan bala'in, ku tsara mutunci. Iyalanku suna son ku, ƴan uwanku suna son ku, aminanku suna son ku, kowa yana son ku. Amma ka je ka sa rayuwanka cikin hatsari irin wannan. Yanzu mutum 16, ko a jiha guda aka ce an cire mutum 16 an musu irin wannan kisan, wallahi wannan jihar in dai akwai shugabanci a jihar, ya kamata wannan jihar sai ta girgiza. Mutum 16. Saboda haka ya kamata ku daina ɗaukan hannunku kuna jefawa cikin halaka. Ka je ka kai kanka inda ka san cewa za ka halakar da kanka saboda me? Ya kamata direbobi ku kiyaye wannan. Idan kamfani ta sanya dokan da ishi a ƙarƙashin wannan dokan ne za ta iya baku kariya, don Allah ku kiyaye. Ba za ka taɓa mallaka ma kanka abin da Allah bai ce rabonka ba ne ba. Abin da Allah bai baka ba za ka iya mallaka ma kanka ba. Da haka duk hanyar da za ka bi don ganin ka mallaki wannan abin, wallahi ko ka samu a banza zai tafi, ba za ka tsina na komai da shi ba. Ku riƙa ƙoƙarin tsayawa kan abin da wato dokan ya ce ku tsaya a kai, domin akan wannan abun ne mai yiwa ita kamfanin za ta iya baku tsaro, ta iya baku kulawa. Amma idan ka fanɗare ka yi gaban kanka, ba za su iya baku kulawa ba, za a shiga matsala. Allah ya tsare mana imanin. Sannan abu na gaba, kira game da su arnan kudancin waɗanda suke zaune a area mu, cewa mutanenmu ne ko suka fito suka jajanta. Ni ina fahimta in irin wannan abin yana faruwa, ya kamata a riƙa samun kafiran da muke rayuwa da su. Za a samu Inyamuran Kano ƙarƙashin shagorancin manya-manyan shugabanninsu, da mutanen Edo da suke Kano, da mutanen wannan yankin da suke Kano, a samu jagorancin manya-manyansu su fito su yi bara'a, su nuna barranta da abin da waɗannan mutanen suka yi, su yi tir da su, su yi Allah wa dare da su. Ba wai mu da aka mana barna mu za mu fito kawai mu ce mun yi Allah wa dare ba. Wannan zai sanya zukatan mutanenmu da zaune gari banza da 'yan ta'addan cikinmu. Amma idan ana irin wannan shirin, irin wannan abin ya faru, babu wata murya da ake ganin lalle muryan ta isa ta wakilci su 'yan ta'addan cewa lalle sun yi ma mutane barna, har al'umma su ɗauki wannan murnan a matsayin wannan muryan a matsayin abin da zai sanya zuciyarsu, to wallahi akwai matsala jama'a. Irin waɗannan abubuwan ba koyon su ake yi ba, ba kuma shiri ake musu ba, ba rana ake sa musu ba. Yanzu waɗannan 'yan iskan da suka kashe waɗannan musulman ba rana aka sa musu ba, kuma ba su shirya za su kashe su ba, ilima ba su san za su zo ba. Sun zo ne kawai akan gaba ya dace da ajalinsu yana wurin. Su kuma waɗannan 'yan ta'addan kawai suka far musu. To irin wannan abin fa ba a sami shi rana. Kuma duk inda kuka ga haƙuri ya yi haƙuri, to akwai abin da ke iya ƙura wannan haƙuri. In dai akan ta'addanci ne, kafin al'umma su fusata, su yunƙura fara ɗaukar mummunan mataki, to ya kamata gwamnati ta tirsasa waɗannan mutanen da suke yankunanmu suke zaune cikin aminci da kwanciyar hankali, ba kowane irin tsangwama da suke fama da shi. Kwanan da muke tattaunawa da wata baiwar Allah wacce ba musulma ba ne ba, yar wannan yankin, cewa a yankin arewa ai musulmai suna yawan kashe wayanda ba musulmai. Ce mana kace mata kawo misali, ba misalin ce mata yanzu ki ɗauki kasuwan Aba da kasuwan Onitsha, musulmi kowa ya ubanka ba kai saka samu shago ba. Sannan duk abin da ka karanta, ko a nan aka haife ka aka haifi babanka, wallahi ba za ka yi aikin gwamnati ba, ba ka isa ba. Shama mu ki je arewa ki gani, a Kano da Katsina ma da Sokoto, sai ki ga Inyamuri da wani yaran ma a cikin masana, a cikin local government ko a state yana aiki, an bashi. So da mu addinin mu ya nuna mana mu zauna lafiya lau da ku, har in ba ku yaƙe mu ba kar mu yaƙe ku, in ba ku cuce mu ba kar mu cuce ku. Amma wannan fa kuna so ku riƙa warware alƙawarin da wato muka yi da ku ne na zaman lafiya. Mu kuma musulmai muna da tsari. Allah ya gaya mana duk wanda zai warware alƙawarin zaman lafiyan da muka yi da shi, in ya warware, Allah ya ce mu jira me za mu yi da alƙawarin.
Dole mu ma mu warware, dole mu warware. Daga lokacin kuma zaman ƙasar dukkanmu ba zai mana daɗi ba. Yawa, idan aka ce duk wani kafirin da ya fito wannan yankin ya bar yankin arewa ya koma ƙasansu, namu ma su dawo gida, babu shakka za a samu matsala. Kuma wallahi sai kun fi mu cutuwa, za ku fi mu walakanta da tagayyara. To lokacin da za a yi wannan ba mu tsammanin lokacin yayi, amma hawainiyanku ya kiyaye raman mutanenmu. Ko kun ga mutanenmu suna mafi kaskancin sana'a yankin ku, baya nuna cewa wai mutanenmu ba su da daraja a wurinmu, kuma baya nuna cewa ba ma son mutanenmu. Muna son su, muna kuma ƙaunar su, kuma suna da daraja da muhimmanci a wurinmu. Amma irin wannan kisan da ake musu, wallahi idan 'yan iskan cikinmu suka fusata, idan suka yunkura, wallahi ba mai iya tsaye da su. Kuma a wannan lokacin za mu kasa kunne, mu zira ido, mu ga wanda kuma zai fito ya ce namu mutanen ba su kyauta ba. Eh, saboda jini ya fi jini, ba mu san ko ina aka samu wannan ba. To kafin a je irin wannan gurin, abin da ke danna mutane shine in aka zalunce su, aka cuce su, to maza a fito a ɗauki mataki, a yi magana. Amma ba drama irin wannan da ake a gidajen TV da talabijin da jarida, a zo a yi maganan banza da wofi kawai, a ce wai ba a ji daɗi ba, ana Allah wade, Allah wade. Ba Allah wade muke so ba. A ɗauki matakin gaggawa akan waɗannan mutane, a kamo su, a yi assembling su, jama'a su gansu, kuma a ɗuɗɗura musu bindiga a kashe su, ko kuma a musu kisan gilla a kashe su, yadda suka ƙona mutanenmu su ma a ƙona su da wuta. A rai bai fi rai ba ko? Darajar mutum bai fi darajar mutum ba. Idan aka yi wannan za mu samu sassauci. Amma in ba haka ba, bayan haɗa ku da Allah da za mu riƙa yi, Allah ya saukar ma yankin ku da bala'i da musiba, Allah ya aiko muku da girgizan ƙasa, ya aiko muku da mala'ikun da za su azabtar da ku azaba mai tsanani. Wallahi har addu'a za muku Allah ya ɗaga ku ya kifar da ku inda za ku riƙa kashe bayan Allah. To wannan janibin addu'a na Ubangiji. Sannan abin da zai biyo baya mu sani ba. So da mutane da kuke gani ba wawaye ba ne. Wallahi mutanen mu ba wawaye ba ne. Idan kuna ɗaukar su dan ba su yi boko ba kuna musu kallon banza, sun yi karatun Islamiyya, sun yi karatun Qur'ani, suna da addini. Mutane ne masu matsayi a wurin Allah. Ko ba a ɗauki kowane irin mataki ba, kai tunanin ma Allah zai bar irin wannan abin ya tafi a banza, kai kuskure. Wala Allah ba zai bari ba. Ba sata suka yi ba, ba ku nuna wani abin da suka yi ba, kawai wai ana zargin su, wai kidnap, wai zargi. Daga zargi ko sai kama kashe mutum. Yanzu muka shiga kasuwan Inyamurai da kasuwan waɗannan mutanen da suke abin nan a kasuwanninmu, kawai mu ce ana zargin su a kama kashe su. Kuna ga da mutanensu da mutanenmu, shugabanninmu, suwa za su fara magana? Shugabanninmu ne za su fara magana. Cewa wasu yara marasa kunya sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. A lokacin da su sanda suke nasu, shugabannin sun zira musu ido, suna kallon su, ba su musu faɗa ba. Magana ta ƙarshe, ina mamakin mutane gaskiya ƙwarai da gaske, musamman masu rantsewa su ba za su taɓa rayuwa ba sai sun je wannan yanki. Ni na rantse da Allah, duk duniya ba inda nake kyamar, wallahi ko Isra'ila ba na kyamar zuwan ta kamar da nake kyamar zuwa kudancin Najeriya. Isra'ila, ka san dai nan ne tushen kafircin duniya ko? Wallahi ba na kyamar zuwa Isra'ila, so nake in je ma, amma ina kyamar zuwa kudancin Najeriya. Yadda ka san yanki ne da Allah ya tsine mata albarka a wurina, haka nake gani. Me a wannan gurin zaka matsa ma kanka ka je mutanen da ba su ɗauke ka da kima daraja ba, matsiyata walakantattu ma irin wayannan mutane. Ba wani abu mai amfani a wurin. Ɗan manna mutanen mu har yanzu hankali bai zo da in za ku yi investing wani abu mai daraja ku dawo yankin ku yi ba. Duk wannan iskancin da suke mana suna ne saboda sun san rayuwar mu ko rayuwar masu kuɗin mu, wuyansu maƙogwaronsu a hannunsu yake. Kun je kun yi manya-manyan kamfanoni, kun yi abubuwa masu daraja, masu tsada a wannan guraren, wanda in aka waye gari an lalata, kun shiga uku, kun lalace. Me yasa ba za ku zo ku yi a yankin ku ba? Nan da Umaru Musa, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, yayi niyan jan teku ta dawo nan Lakwaja, a zo a zama ana face, ana duk abin da ake a Lagos za a iya yi a nan. Da ya mutu ba sace kuɗin suka yi ba? Saboda suna baƙin ciki da a ce yau mu mun sami irin wannan ɗaukakan. To mafi shirme kuma shine kaga mutum mai ƙaramin sana'a wai shi sai ya je kudu. Ka je ka ga inda ake walakanta su. Kuskure kankani in suka yi, wallahi kai kana wurin baka isa ka nuna ma kai ma dan uwansu ba ne, malam Bahaushe, baka isa ba. Yanzu wannan abin da ake musu, wallahi ko a gaban Hausawa ne sai dai su ma su gudu su neman da za su ɓoye da rayuwarsu. Kuma kullun kashewa ake, kuma in za su yi kin sai sun haska mana. Wannan tsokanan faɗa ne. Ka kashe mu mutum dan uwa kuma ka haska mishi, ka tura mishi. Kenan duk abin da zai yi, saboda su jakuna ne, dabbobi walakantattu, yan iska, ba sa tunanin suna da irin waɗannan mutanen su ma a yankunanmu.
Wanda in bacin karantarwan addini da kullum ake ma mutane cewa a zama nagari, a zama mutanen kirki, kai kana ganin yau an isa a kwana lafiya a Najeriya? Akwai uban da ya isa ya bacci a gidan shi yau lafiya lau a Najeriya? Wallahi ba wanda ya isa. Kowa sai hankalin shi ya tashi. Mutum 16, wallahi tallahi har yau ban iya kallon bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe ba. Idan na fara sai na huta, sai ka ga ƙwalla ya zo maka idan ka riƙa imagine, kana assuming a ce in kai ne ake ma wannan abun, ya zaka ji? Ana dukanka kana tashi, ana buga maka dutse kana faɗi, a dake ka da katako, a kunna taya kana gani da ranka, a ɗauke ka abinka. Wallahi duk kisan da ake cewa musulmi suna yi wa arna, wallahi ba taɓa nuno gawakin musulmai, gawakin arna da musulmai suka basu irin wannan kisan ba. Muna da imani mu. Da saboda haka gaskiya, saboda Allah, a madadin matasa da sauran al'umma waɗanda ransu ya fusata, muke kira zuwa ga waɗannan da muka yi kira zuwa gare su a ɗauki mataki. Kuma Dangote kar ya yadda da wannan walakancin, kar ya yadda. Nan gaba abin da suke so shine za a waye gari direbobin da duk za su yi aiki a nan, duk wanda aka ce zai je wannan yanki zai ce ba zai je ba. So nawa ake samu a nan idan yankin ana fitina, direbobi ce ba za su je nan ba? Da kanta kamfani ta ce to an dakatar da kayan wannan gurin sai wani lokaci. So da rayuwarsu babu security. Mu kuwa duk arewacin Najeriya duka ba wani wurin da kafiri zai shiga daga wannan yankin ya ce wa yana ɗar wai kar a gane shi kafiri ne za a kashe shi. Babu wannan gurin. To kaga daga can da suka tara irin wannan fitintunu aka ce an daina tura mutane wannan gurin, kaga ai sun bashi na kasu a harkan kasuwanci. To ya kamata a ɗauki mataki. Eh, ya kamata a ɗauki mataki, kada a yi shiru, a yi magana, wurin magana, wurin aiki a yi aiki. Domin idan aka zira wannan abin ya ci gaba da faruwa, gobe da jibi ake gudu. Duk wanda ya huda ya ga jini, wallahi gobe baka san me zai yi ba. Kuma in aka ci gaba da sa ido irin wannan, wallahi nan gaba abin da ya fi wannan ma za su yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abu na ƙarshe shine mutanen da suke son yin magana a media kan abu irin wannan in ya faru. Na saurari maganganun malamai da yawa, amma mafi yawanci sun yi magana kan kuskure. Mafi yawanci sun yi magana kan kuskure. Abin da ya faru hakikatan ba shi suka yi magana kai ba. Yasa ka guji da abu ya faru kawai ka ce magana, dole sai ka yi bincike. Sai da muka yi bincike muka tabbatar da yadda abin yake. A lokacin da nake ƙoƙarin in gane waɗannan da aka kashe wai duka direbobi ne ko direba ne da yaron motan shi ko yaya, sai wani ke gaya min ga yadda abin yake. Mafarauta ne wanda aka ɗauke su matsayin fasinja ko za a rage musu hanya, ƙaddaran ta sauka a kansu a wannan gurin. To amma abin da muke cewa, me suka yi? Kawai da ganin su da bindigan toka, ko da ganin su da adduna, ko da ganin su da ake ce da gora, ko sai a ce yan ta'adda ne, suspect na kidnapping ne, a kama kashe mutane. Idan haka aka ce za a ci gaba da hukunta mutane daga zargi, anya kuna ga ko wanda zai fita? Ya kamata a kula, a ɗauki mataki. Allah madaukakin sarki ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗannan mutane da aka kashe su muna kyautata fatan musulmai ne. Allah madaukakin sarki ka sa sun yi shahada. Allah ka sa su yi buɗe baki a gidan aljanna. Allah ka gafarta musu zunubansu da kurakuransu. Allah ka sada su da kyawawan ayyukansu. Allah madaukakin sarki ka ainihin ba iyayensu da iyalansu da ƴan uwansu haƙurin jure rashinsu. Su kuma waɗannan mutane suka musu wannan kisan gilla, Allah ka musu abin da ya dace da su. Allah ka musu abin da ya dace da su. In sun yi ne saboda zalunci da mugunta da moriya, Allah kana da hanyar da za ka hukunta su su zama misali a duniya. Allah ka musu abin da ya dace da su. Allah madaukakin sarki ka yayyafa ruwan sanyi a zakatan mutanenmu da suka fusata, a jira a ga abin da zai faru tukunna na matakin da za a ɗauka kafin a yi tunanin yin wani abu na gaba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.